A ci gaba da tattaunawa da batun maganar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa, ƙungiyar Hamas kenan. Saudiya ta ce tana fatan wannan tsagaita wutan zai zamo na dindindin. Wato ya zamanto cewa tsagaita wutan, ma'ana za a tsagaita shi ne na gaba ɗaya ta fuskan daina kai hare-haren da ƙasar Isra'ila take yi ga wato masu rauni daga cikin mata da yara. Sannan a gefe guda kuma, wato muftin ƙasar Iran ya yi magana ke cewa lalle ko shakka babu ƙasar ta Isra'ila sun ji wuta, sun karɓi gashi, kuma sun tabbatar da ƙarshensu ne ya zo, matuƙar ba su ci gaba da matuƙar suka ci gaba da kai hare-hare akan fararen hula, musamman mata da yara. Ko shakka babu wannan yana nuna cewa ƙarshensu ne ya zo. To in ba manta ba, ana nan ana tabbatar maganar tsagaita wutan nan tsakanin ƙungiyar ta wato ainihin gwagwarmaya ta yankin Falasɗina, su ne wanda aka fi sani da Hamas, da kuma ƙasar ta Isra'ila, ta yadda za a kawo ƙarshen wannan har-hare da ake kaiwa tsakaninsu. Duk da kasantuwan Yamal ta aika sababbin hare-hare zuwa ƙasar ta Isra'ila domin ramako ga wato abubuwan da suka ta yi na hare-haren da suke kaiwa a yankin wato ainihin Gaza. Ita kanta Isra'ila ta ce a shirye take da ta ƙara tsawon wa'adin tsagaita wuta idan hakan zai sa Hamas ta saki sauran fursunoninta. Ma'ana ta buƙaci cewa da yadda ƙungiyar ta gwagwarmaya ta yankin Falasɗinawa ta shirya na wato ainihin tsagaita wuta, to da yadda take so za ta yi. Wannan ya nuna cewa ko shakka babu wannan faɗa bai wa Isra'ila yadda take so ba. Don haka yanzu kusan lamarin za a ce na wuƙa da nama yana hannun 'yan gwagwarmayan yankin Falasɗina ne, ba hannun wato ainihin Hamas, ba hannun Isra'ilan baya. Kamar yadda lamarin da yake ci gaba da wakana, ana nan ana ta cece kuce, ba a da matsaya ta fuskan tsagaita wutan ba, saboda akwai sharuɗoɗi da aka saka game da wannan tsagaita wuta kamar yadda za ku ji. Ta wani gefen kuma ana ganin wannan tsagaita wuta akwai babban turjiya game da ita, saboda wasu tsare-tsare ko kuma dokoki da ƙungiyar ta gwagwarmayar Falasɗinawa suka sanya ta musayar fursunoni tsakaninsu. Akwai wasu ka'idar da suka sa wanda yake da wahala Isra'ila ta iya cin mata, wanda su ƙungiyar ta gwagwarmayar Falasɗina ta wato ta buƙaci tsagaita wuta na ɗan lokaci wanda zai baiwa sojojin damar yin kyakkyawan shiri na wato ainihin ɗora ɗamarar yaƙi. Wato shi Netanyahu ya nuna hakan. To amma dai ɓangaren wato ainihin su ɓangaren gwagwarmayar sojojin Falasɗinawa sun buƙaci cewa fa wayanda za su sake ba wayannan janarorin da suka kama ba ne. In har Isra'ila tana buƙatar a sakin masu wayannan janarorin da suka kama, to dole sai ta sha sharaɗin cewa ta saki dukkanin Falasɗinawa da suke hannunta, wanda ana sa adadinsu ya haura miliyan 1. To kaga wannan abu ne mai wahala wajen Isra'ila ta iya cimma wannan lamari gaya. To a wannan ake ganin cewa a zai wato ƙasar ta Isra'ila matuƙar wahala ta iya cimma abin, duk da kasantuwan zai iya yiwuwa ta cimma ta, saboda kasantuwar kwaɗayinta na batun maganin ta ga an sako wa'innan sojojin, domin ta yi iya abin da za ta iya yi domin ganin ta je ta ƙwato su da ƙarfi. Abin ya gagara, yanzu dole an dawo teburin sulhu, wanda shine babban abin da zai iya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kuma dole sai an yarda da ƙa'idojin da su 'yan gwagwarmayan suka saka, ba bisa ƙa'idar da su ƙasar ta Isra'ila suka saka ba. Sannan a gefe guda kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi maraba da wannan yunƙuri na tsagaita wuta domin ganin an kawo ƙarshen zubar da jini na kwanuka 4, wanda ake ganin cewa wannan kwanuka hudun zai iya zarcewa zuwa tsawon lokaci ba a dawo an ci gaba da wannan yaƙi ba. To wannan yana daga cikin fatan da galibi ƙasashe, musamman na su musulmai, suke fata, domin kuwa babu wani abu da za su iya sama da lallashin wayannan ƙasashen na Isra'ila don ganin kan kawo ƙarshen wannan fitina. Amma ko shakka babu.
Wannan yaƙi ya sa sun ji a jikinsu, ba haka suka so ya kasance ba. To amma dai kuna naku ne kuma Allah yana nasa. Wato in Allah ya shiga lamari, to duk ƙarfinka sai dai ka miƙa wuya. Sannan a gefe guda kuma, an kori wata jarumar fim mai suna Melissa Barrera daga fitowar gaba ta wani fim mai dogon zango Scream, wato mai dogon zango Scream, bayan masu shirya fim ɗin sun ce saƙonnin da take wallafawa don goyon bayan Falasɗinawa a shafukan sada zumunta na wato yana nuna ƙin jinin Yahudawa ne. Tauraruwar dai akai-akai tana wato ainihin wallafa wato ainihin saƙonni game da rikicin Isra'ila da kuma Gaza, ciki har da wani saƙo da take ta sake wato ainihin wanda ya yaɗu, wanda take ake zargin Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi da shafe wata al'umma daga doron duniya, wanda saƙonnin ya ƙunshi haka cikin wallafe-wallafen da take yi. Kamfanin shirya fina-finai na wato ainihin Spyglass ya ce yana da manufar rashin lamuntar ƙin jinin Yahuda daidai da ƙwayar zarra. A lokaci guda ita ma Susan Sarandon an watsar da ita daga harkokin shirya fim bayan ta gabatar da jawabi a wani taron nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Daga Susan Sarandon, wadda ta bayyana a fim ɗin Thelma and Louise, har zuwa kan jaruma Melissa Barrera 'yar Mexico, babu wadda ta bayar da wani martani kan lamarin. Sai dai kafin ba da sanarwar fitar da ita, Melissa Barrera ta sake yada wani saƙo a shafinta na Instagram da ke cewa, "A ƙarshe dai na gwammace a cire ni saboda abin da na yada shine ra'ayina." Wasu masu bibiyar tauraruwa sun yi wa saƙon fashin baki cewa hakan yana nuni da yadda batun korarta daga fim ɗin, wato wannan saƙon nata yana nuna cewa an kore ta daga fim ɗin. Barrera ta jagoranci fina-finai Scream guda biyu a baya, kuma ta bayyana a matsayin tauraruwa a wani fim mai suna Carmen da kuma wani wato ainihin badaddalen fim mai suna The High. Wannan dai shine abin da ya wakana game da cire wannan jaruma saboda goyon bayan Falasɗina da take yi, saboda masu wannan fim ɗin suna da alaƙa da Yahudawa. Ko shakka wannan lamari ya so ya tada hankalin mabiyanta da sauran mutane wanda suke ganin cewa wannan abin bai dace a mata hakan ba, wasu kuma suna ganin dacewan hakan saboda kasantuwar sun gwammace ko sun goyi bayan Yahudawa su ci gaba da wannan mamaya da kuma mulkin mallaka a nan ƙasan Falasɗin ɗin. Sannan babban abin da a gefe guda, babban abin da ya ɗore mutane kai game da wannan yaƙi da kuma abubuwa da su sojojin na ƙasar Isra'ila suke bayyanawa game da yaƙi da suke a zirin Gaza. Sun ce akwai babban zargi da suke yi na hedikwatan wato ainihin gwagwarmayar sojojin Falasɗinawa a ƙasar asibitin Ashifa da ke nan Gaza. To amma abin da zai bada mamaki, har zuwa yanzu ba su bayyana gurin da suka ga wannan abin da suke zargi ba. Duniya tana saurare, babu wannan evidence ɗin da hujja na abin da suke zargi cewa Hamas na amfani da fararen hula suna kare kawunansu, wanda duk abin da suka faɗa babu ɗaya ciki wanda ya zama gaskiya. Wannan shine abin da ya ɗaure mutane kai, wanda har ƙasar ta Rasha ta zarge su game da zamba ko kuma ƙarya cikin abin da suke yaɗawa. To kenan ya tabbata cewa abin da suka yi a wannan guri ta'addanci ne, tunda abin da suke zargi babu ko ɗaya a wajen. To ya makoman mutanen da suka kashe da sunan cewa suna binciken hakikanin gaskiya game da mayaƙan gwagwarmayan Falastinawa suna da mafaka a wajen, kuma daga ƙarshe zai zama ba haka ba ne? To menene makoman waɗanda suka rasa rayukansu ta dalilin haka? Kuma shin babu bincike ne suka je suka yi haka, ko ya suka gano hakan, koko sun gano ne sannan suka je suka tarwatsa wajen, koko sai da suka tarwatsa sannan suka fara binciken? Wannan yana daga cikin abin da ya ɗaure kan mutane da dama, wanda ake ganin cewa abin da ƙasar ta Isra'ila take yi a wannan yanki ba komai ba ne face ta'addanci da kuma wuce gona da iri, wanda duniya ba za ta manta da abin da ta yi ba, kuma ita ma ba za ta manta da abin da aka mata ba.
Na ramakon gayya game da abin da take na wuce gona da wato.